Yawwa, bari na nuna muku yadda za ku sa abin nan. Na rage volume. Za ku je wajen trading, sai ku je trading, sai ku je wajen deposit, sorry. Nan ne wajen MT4, mutum na so ya buɗe sai ya yo ƙasa. Open account. In ku zo nan wajajen ba standard ba, ku zo ku nemi raw spread ɗin nan. Sai ku je kun gani swap free. Kun gan shi? Swap free. Dama shine muke buƙata a Islamic account ɗinmu. To wannan swap free ɗin muke buƙata. Kun gan shi? To yanzu idan za ku yi deposit, kun gani yadda ake buɗe na MT4 ɗin wajen trading platform, sai ka zo trading account. Ga sanan farko za ku gan shi a MT5, sai ka zo ka danna MT4 ɗin nan in details. In ka so za ka iya ganin shi a haka, sannan kuma ka zo ka bai da shi general ɗin nan saboda ka zo na can ƙasa shi za ka buɗe. Wato wannan na kusa da na ƙarshe ɗin nan. Za ku ga na can ƙasa kai, sorry, shine raw spread account. To shi za ku buɗe. Sannan wajen deposit, idan ku zo trading za ku ga deposit and withdrawal. Za ku ga local currency. Za ku gansu ga su nan, akwai na ɗaya, akwai na biyu. Na ɗaya an sa 1,000 to 1,200, sannan kuma na biyu an sa $800. Daga $800 mutum zai iya deposit. Shi za mutum zai zo ya taɓa, ya zo ya taɓa wannan deposit ɗin. Ga nan na ƙasa Nigerian Naira, na sama na farkon shi kafin na ƙasa. Kun gane? Shi za ku zo ku taɓa deposit. Sai mu jira ya buɗe. Idan ya buɗe haka, kun gane? So wannan phone number ɗina ne. Idan ya buɗe, za ku zo wajen MT4 ɗinku, raw spread ɗin ya zo ku taɓa shi kamar haka. Kun gane? Idan ka zo ka taɓa shi kamar haka, ka zo ka sa kuɗin da kake so ka sa adadi kamar 200 ko nawa ne ka zo ka taɓa, sai ka zo wajen deposit. Kun gane? Sai ku taɓa shi kamar haka. Kun gani sun ce "How do you want to pay?" Sai ku zo nan ƙasa wajen choose bank ɗin nan, sai ya zo ya taɓa maka. Sai ka zo ƙasa, sai ka zo, sorry, kaka danna choose bank ɗin nan, change payment method za ku zo na ƙasa ɗin nan. Kun gane? Sai ku zo change payment method na ƙasa, kar ku zo choose bank, change payment method za ku taɓa. Sai ku ga pay with bank transfer shine na ɗaya, na biyu, na uku. Pay with bank transfer shi za ku yi amfani da shi da Allah. Sai ku danna payment. Kun gane? Za su buɗe muku ɗan account number, su muku display ɗin shi. Kun gane? So anan gashi nan sun buɗe muku account number. Wannan account number ɗin ya zama in just 5 minutes ka yi making payment. Sai ka yi copy ɗinta, kun gane? Sai ka je wajen bank ɗinka, ya zama da sunan da ke cikin account ɗinka da shi za ka yi amfani. Kun ga sunan bank ɗin Sterling Bank, Wallet Tech. Sai ku copy ɗin wannan account number ɗin. Duk lokacin da za ku yi haka za ku, saboda account ɗin suna caccanzawa. So ka tura musu 117,499.99, ya zama daidai ka tura kuɗin. Kana turawa kaga ya sama sent daga wayanka, saboda in za ka sa $200 ya kana da mobile application, I think za ka iya kasa abin nan. To ya ka yi ƙasa, sai ka danna musu "I have made this bank transfer." In ka tura ya rubuta successful, kawai ka zo ka danna musu "I have made this bank transfer." Kana yin haka za ka koma cikin MT4 ɗinka. Kana tura, idan ka ce "You have made this bank transfer", sai ka jira kawai. Kun gane? Sai ka jira. Idan ka jira, a nan wajajen zai sa muku done ko kuma ya sa muku processed. A nan wajajen yana sa muku, shi kenan ka riga ka yi making payment ɗinka. Ina fata kowa ya fahimta yadda zai yi payment ɗin shi insha Allah. So sai an jima.